Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana Nigerian. Mu ko da yaushe muna son abin na ci gaban ƙasar Nijar, muna son labari mai daɗi wanda za mu haɗa ma ‘yan uwanmu Nigerian su ji daɗi. Alhamdulillahi, mun ji wata sanarwa da aka yi inda aka ce duk wata mota wadda take da matricule na ƙasar Benin an hana musu shigo da kaya cikin ƙasar mu ta Nijar, an hana musu shigo da su shiga cikin ƙasa Lome, ƙasar Togo, su ɗauki kaya na 'yan Nijar su shigo da su cikin Nijar. Don ku wannan kira da nake ma masu kuɗinmu na Nijar wanda suke da motoci, to ga dama ta samu. Ku sa motocinku na 'yan Nijar su ɗauko muku kayayyakinku, wannan abu ne mai alkhairi. Sannan mun sani akwai masu kuɗinmu na Nijar wanda yawanci matricule nan na ƙasar Benin, wasu duk masu kuɗinmu ne adda wannan motoci. To ku ɗebe wannan matricule ku sa na Nijar don ku shigo a dama da ku, saboda ƙasar ku ce. E, ƙasar Nijar mu dama haka muke so, ɗan Nijar a bashi dama. In ga abu na ɗan Nijar, to a bar na wani wuri a ɗauki na ɗan Nijar. Saboda shi muka yi kira kwanan baya da cewa gwamnatin Nijar ya kamata ta sai motoci da yawa na jigila, na kaya da na transfer na mutane, wanda zai rage raɗaɗi, zai kawo ci gaba, zai kawo kuɗi cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda wannan abu ne mai alheri. Shine aka cewa idan wani ya aje, wani zai ɗoka. Kaga wannan abu, ƙasar Togo ita ce za ta samu da arziki, saboda duk yau farƙi Lome ita ce 'yan kasuwanmu suke ka kaya, kuma za a zan shigowa da kaya. Kaga Togo, motocin Togo za a samu transfer zan shigowa cikin ƙasar Nijar, sannan motocin Nijar za a shigowa da transfer da kaya cikin ƙasar Nijar. Sai mu ce alhamdulillah, gaba dai gaba dai, Allah ya ɗauka ƙasar mu Nijar, Allah ya zamnar da Nijar lafiya, Allah ya ganar da mu gaskiya mu aiki da gaskiya. Waɗanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su, Allah ya haɗa kawunan mu. Ƙasa ba ta ci gaba sai da haɗin kai. To ƴan uwana Nigerian, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan tsintsiya tana game, in ka yi mata hakan ga, ba za ka iya kare ta ba, amma in ka ɗebe ɗa guda sai ka kari da shi. Kenan mu haɗa kanmu, mu aje siyasa, mu aje cewa mu wane muke so, a'a, mu san da cewa martaba ƙasa ta yi muna martaba duk wani mutum. Duk martaba ƙasa ta yi muna martaba duk wani mutum. Kenan mu aje wani martaba na siyasa. Lokacin siyasa mu hito mu yi zaɓi wanda muke so, in Allah ya bashi nasara ya zan shugaban ƙasa. Amma yanzu ba lokacin siyasa ne ba, lokaci ne na a ba Nijar gudunmawa. Duk wani abin da ke ka ci gaba cikin ƙasar Nijar shine ya kamata mu runguma. Duk wani abu da zai ka cikas cikin ƙasar mu ta Nijar, mu yi Allah waddai da shi. Wannan shine kiran da nake ma 'yan uwana musulmi. Allah subhanahu wataala, Allah ya zamanar da mu lafiya, Allah ya ɗauka Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.